Abin da yake faruwa duk kun fi ni sani a ƙasar Nepal. Yau kimanin sati ɗaya kenan, ranar 5 ga wata, inda aka saka doka ta an yi banning na kafofin sada zumunta, wanda kamfani-kamfani irin su Facebook, irin su Twitter, irin su TikTok, irin su Snapchat da su WhatsApp da makamantansu, yadda aka rufe 20 da wani abu. Bayan wani jawabi da ɗaya daga cikin matasan ƙasar ya gabatar mai zafi, wanda shine mafarin abu, ya faɗi irin zaluncin da shugabannin wannan ƙasar ta Nepal suke yi na cin hanci da rashawa. Za ku ga bidiyon ya karaɗe ko'ina a shafukan sada zumunta, yadda yake faɗin irin kama karyar da shugabannin ƙasar suke yi, yadda suka tattare dukiyar al'ummar ƙasar suka mai da ita ganima, suka azurta kawunansu, yadda dai ka san ana yi a Najeriya. Shi yasa mu muka fi kowa cancantar mu zauna mu dubi wannan abun ba a wa'azantu tun kafin lokaci ya ƙure, domin zalunci baya ɗorewa. To wannan maganganun da ya yi su ne suka harzuka, suka zaburar da 'yan ƙasar, wanda wannan kafin ka ce mai shi yake trending a duk kafafen sada zumunta, wanda mu a nan muna da waɗanda suka yi fiye da abin da wannan matashin ya yi. Jawaban nan da ya yi, akwai matasa a Najeriya da suka yi bayanai kan irin zaluncin da ake fiye da abin da shi ya yi. Allah ne kawai ya kiyaye mu, kuma Allah ya ba mu uzuri ne ko za mu wa'azantu. Saboda haka wannan yawon da abin yake, sai gwamnati ta tsorata, sai ta ɗauka cewa to ya kamata mafita a rufe kafafen sada zumuntan nan, domin bayan bayanan nan da ya yi, to waɗansu masu rajin yaƙi da rashawa sun fito sun fara protest. 'Yan anti-corruption sun fito sun fara protest. To sai ya zama wannan abu ana yaɗa shi a kafafen sada zumunta, sai gwamnati ce to a kukkulle su duk, a toshe su. Sai aka toshe su. Wannan toshe sun sai ya zame musu bala'i. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Wallahi zalunci shine kawai tsaye da shi shine mafita, amma kar ka ɗauka idan Allah ya tashi kama azzalumai akwai wata dabara da za su yi su fita. A wannan zamanin da ba mu taɓa ga tashin hankali irin na Nepal ɗin nan ba, ba mu taɓa gani ba. Kafin ka ce me, toshe waɗannan kafafen ke da wuya, shikenan tituna sun cika, mutane ta ko'ina sun fito sun ce ba su yadda ba. Sai aka rasa control. Gwamnati ta bi duk hanyar da za ta bi na tura 'yan sanda don su yi barazana, ina, abu yaƙi. Aka dawo aka laɓe da addini. Addinin Musulunci yana da ƙarfi a Nepal. Aka tura ma'aikatar harkokin addinin Musulunci, Wizaratu Shu'uni Diniya, ustazai ku je ku tare su, ku je ku ja musu ayoyi da hadisai, ku tare su. Wallahi tallahi, ai za ku ga bidiyon shi ministan harkokin addinin da kansa ya je ya tsaya gaban dandazon musulmi zai yi musu magana, amma da ya bar wajen da kyar, an yi daga-daga da su, da kyar ya fita. Ya fara bismillah, zai fara hamdala da salsala, abin da bai yiwu ba kenan. Ma'ana an so a laɓe da addini don a tara wannan fitinar da ta taso, amma bai taru ba, saboda mutane zuciyarsu ta riga ta bushe. Wallahi tallahi, na rantse da Allah, zaluncin da ake a Nepal bai kai na Najeriya ba. Talaucin da yake Nepal bai kai na Najeriya ba. Rashin aikin da yake Nepal bai kai na Najeriya ba. Sannan ko ba komai, Nepal akwai security. Mu fa komai an rasa. Kuma duk policies da suke fitarwa policies ne na ƙarya, policies ne na zalunci. Har yanzu ba su gane annabi ya faku ba. Duk abubuwan da suke fitarwa a gwamnatance ba na gaskiya ba ne, wanda zai yi serving maslahohinsu ne, ba wai talaka ba ne har yanzu a gabansu. Shi yasa kullum tattalin arzikinmu ƙara baya yake komawa, darajar kuɗinmu ƙara karyewa take, rashin aikin yi ƙaruwa yake, talauci ƙaruwa yake. 'Yan siyasa kuma duk waɗannan matsalolin ba sa gabansu, siyasa su ce kawai a gabansu.
Ya za a yi wane ya sauka, wane ya ɗale, wane ya ƙwace daga abin da yake gaban su kenan. Ba ku da masoyan da suka wuce mu. To a irin wannan halin, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ƙarshen zalunci ne fa. Ba zalunci da yake ɗorewa a duniyar nan, babu shi. Allah ne ya faɗa: Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Zalunci ɗin nan da Allah ya ce ya haramta wa kansa, ya haramta mana, to baya ɗorewa ko mun daren daɗewa. Domin abubuwan da suka faru a Nepal sun munana. Shugaban ƙasa ya tsere, ya gudu, ya gudu ya bar iyalinsa. Ka duba yadda jirgi ya zo ake ƙoƙarin fitar da 'yan majalisa bayan an zagaye majalisar ba mai fita. Jirgi ba aka zara musu igiya, suna reto jikin igiya, ana fita da su daga sama, za a gudu da su 'yan majalisa. Wallahi tallahi, duk wani ɗan kama karya da duk wani azzalimi da yake ganin ya samu waje zai yi yadda yake so, wallahi tallahi wannan abun ya kamata ya zame masa darasi. An bi duk hanyar da za a bi, abun ya gagara. Talakawan nan haka sai da suka yi duk abin da za su yi. Jami'an tsaro, hafsoshin tsaro, ba wai maganar su kare wani ba, su ne ake kamawa ana alalo alalo da su. Hafsoshin tsaro, ka shiga ganin bidiyo su duk ga suna. Ministoci sun watse, 'yan majalisu sun tarwatse, gidaje babu, kowa ya kama gabansa. Duk mai haifar da wannan zalunci. To wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Idan wannan zaluncin ya fashe, ba abin da zai tare shi, ba wani abu da zaka zo ka fake da shi ko na addini ko kaza. Saboda haka waɗanda duk suke kusa da gwamnati, musamman malamai, abin takaici yanzu kuna ganin satin da wuce aka samu malami wanda in ya faɗa zai kai kunnen gwamnati. Ire-iren su da ya kamata su gaya wa gwamnati gaskiyar abin da ke faruwa, yanda tsaro ya taɓarɓare a ƙasar nan. Mu yanzu tsaro ne tukunna ake so a daina ma zubar da jini, amma malamin nan duniya tana jin sa ya fito taro na ƙasa, amma yake cewa shi bai ga rashin tsaro ba, kuma har yake wa shugaban ƙasa addu'a. Yanzu irin wayannan ne fa idan al'amura la qaddar Allah abubuwa suka rincaɓe, a ce za a turo irin wayannan su ce wa talakawa wani abu, wani talaka zai saurare su? Wani talaka ne zai saurare su? Wanda shi abin da yake faɗa tun daga bakinsa har zuciyarsa ya san ba gaskiya ba ne. Su ma waɗanda suke gabansa masifar ƙungiyanci ne da aka sun san ba gaskiya yake faɗa ba, amma kuma tare da haka ba suna goyon bayansa. To ka ji masifar ƙungiyanci. Yanzu ni ɗin nan da na faɗi wannan magana, to ni ne mai laifi. In suka tashi shi duk abin da ya fashi ba za su gani ba, ni kuma ni ne za su hau kaina. Allah ya raba mu da sharrin ƙungiyanci. Ka wayi gari ka daina kallon haƙiƙa, ga abin a zahiri, ga gaskiya ba za ka gani ba, kawai wani abu kake karewa, kuma ka zo kana ƙaryar wai addini kake. Allah ya sauke. To saboda haka wannan abun akwai izina, ya kamata duk wani mai wanda suke da madafun iko su zauna su kalli wannan abun, su yi nazari, su ma ba su fi ƙarfin wannan ba. Kuma wannan abun ba a fata, domin me da ƙasa yake baya, tarwatsa al'amura yake, amma akwai dama a tare shi. Su sun san al'amuran ba daidai suke tafiya ba a ƙasar nan, komai ya taɓarɓare. Hanyar da talaka zai bi yanzu tana so ta gagare shi a ƙasar nan. Yanzu ka fara da Abuja, duk hanyar da za ta kawo ka cikin birnin Abuja a lalace take. Ba a daɗe ba wani tsohon gwamna, tsohon ɗan majalisa, tsohon minista ya zo ya abin nan booking flight, ya zo ya ga jirgin ba zai tashi ba, ya ce wa motocinsa su biyo ƙasa. Ya biyo wannan hanyar zuwa Kano, yana da taro. Su ba sabon hanyoyin ba su san situation din da hanyoyin mu suke ciki ba. Da ya biyo ya tsorata, ya ce wai haka hanyar take, haka hanyar ta koma. Da ya zo duk abin da ya kamata ya faɗi a taron nasa ya bari, kawai ya shigar da gargazar gwamnati. A ranar ma ana tsammanin zai koma jam'iyyar gwamnati ne, amma saboda abin da ya gani kawai ya hau kan gwamnati, ya yi daga-daga da ita. A madadin a yi ƙoƙari a gyara, wai sai gwamnati kuma ta haɗa taro na ƙarya a Kaduna. Aka tara duk masu ruwa da tsaki, sarakuna ne da lalatattun malamai ne da sauran 'yan siyasa, suka fito wai suka ce wai gwamnati tana yin daidai, su wannan gwamnatin ta biya su, wai saboda a ƙaryata shi. To Allah ya sauwake. To gari ne fa ya waye, ga mutane suna kallon hasken safiya, sai ka zo ka ce ai dare ne, ai dare ne, kuma wasu kake wai a yadda daren ne. Shine abin da suke. Allah ya sauwake. To ƴan uwa, wannan shine situation ɗin da muke ciki. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki. Wannan abin da ya faru a Nepal, Allah ya sa ya zama musu wa'azi, Allah ya sa ya zama musu darasi, Allah ya sa su wa'azantu, su hankaltu, su gyara. Allah ya sa wannan ya zama musu izina, dan sun gani, sun fi mu gani, sun fi mu sanin duk wainar da aka toya.
Kuma ake kan toyawa da abin ba gama mutuwa ya ba har yanzu. To muna roƙon Allah ya sa su ɗau darasi, Allah ya sa su wa'azantu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsamo mu daga wannan kangi da muke ciki da irin wannan yanayi da mai wahala da ake rayuwa a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙi. Duk azzalumai Allah ya rugurgu da su, duk azzalumai Allah ya fatattaka su, duk azzalumai waɗanda suke da rabon shiriya Allah ka shirye su, waɗanda ba su da rabon shiriya sai dai su yi ta shan jinin mu, Allah ka kawo ƙarshen su. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya kawo ƙarshen zubar da jini da masu zubar da jini, Allah ya taɓar da su duniya da lahira. Allah ya ɗau fansa wa bayinsa da ba su ji ba ba su gani ba ake kashe su ba gaira ba dalili. Allah muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Duk masu ƙulla sharri da makirci Allah ka mana maganin su. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.